Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Bulala TV YouTube channel. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar da kuka sani, a cikin wannan tasha ta kuma albarka ta Bulala TV, muna zo muku da shirye-shiryen mu a kowane mako dangance da irin wa'azi na addinin mu na musulunci da kuma sauran abubuwa na sha'ani na al'amuran da ke wakana a cikin ƙasashen mu na Afirka. To kasance da kun ɗan ji mu shiru, mun yi kwana biyu ba ku ji komi ba. To ku yi mana haƙuri, afuwa muke nema a gare ku masu kallon mu da saurare dangance da wannan ɗan jinkiri da mun kai, saboda malami dai yana cikin wasu uzurra, shi ne sa kun ga ba ku samu karatun mu ba kamar da kuka saba samu. Amma kada ku manta ku riƙa bibiyan mu akai-akai cikin wannan tasha ta kuma albarka ta Bulala TV, inda za mu zo muku da shirye-shirye masu faɗakarwa sosai dangance da al'amuran da ke wakana a cikin ƙasashenmu na Afirka. Kasancewar koyau mun zo muku da wani labari dangance da abubuwan da ke wakana a cikin yanayi na ƙasashenmu na Afirka, ko kuma in ce muku yanayi na jakadunmu, ambasad, ko in ce safara, misali ambasad irin waɗanda ake aikowa a ƙasashenmu na Afirka da ma ƙasashen Europa saboda su yi aiki dangance da kanmu. To, ni nan ga jan hankali da zani zuwa ga matasanmu har yanzu dai dangance da yanayi na takardu. Dan gaskiya a matsayinmu na 'yan ƙasa ya kamata a ce mu riƙa kiyaye a wurin ɗaukar takardunmu na ƙasarmu na Nijar, saboda a gaskiya fi sabilillahi takardu wasu abu ne masu muhimmanci ga rayuwar ɗan adam. Duk wanda matashi wanda ya san kasance ya kai matsayin lokacin da ya kamata ya ɗauki takardu, to ya daure ya ɗauki takardu da suna da fa'ida. Takardun ne suna da fa'ida, suna da muhimmanci ga rayuwar mafi akasari matasanmu, saboda mafi akasari yanzu matasanmu za ka tarar wani ya kai wurin da za shi ta ƙasashen waje, amma sai ka diba ka gani wani ko karta gaba ya amfani da ita shi to da ita. To ita kuma takardar ga ta karti ta zaman ka ta ɗan ƙasa za ta ba da alamun cewa lallai kai ɗan ƙasa kaza ne, tunda kundin rayuwarka yana rubuce bisa ga takarda. Karta nan da za ka ɗauka, da yankin da kake, jihar da kake, hatta da unguwar da kake, da sunayen iyayenka duk yana rubuce a bisa wannan karta. Kenan ina tura saƙo ne zuwa ga matasanmu su daure su ba karta muhimmanci, tana da dama, tana da kyawu sosai ga rayuwa ta matasanmu wanda ya kamata ya kai lokacin ɗaukar karti. Kenan sai mu daure mu riƙa ɗaukar takardun nan don suna da fa'ida sosai. Sai saƙon da zan tura ga jakadodinmu da ake turowa a ƙasashen Afirka domin su yi aiki da mu. Da Allah su kula, su riƙa lura sosai da irin abubuwan da ke wakana a cikin ƙasashen Afirka inda suke ake kai su jakadodi, saboda ana kai su na saboda mu 'yan ƙasa su kula da irin al'amuran da muke ciki a cikin ƙasashen mutane. Saboda sau da dama za ka zo ka isko ambasadakin mu gaskiya sai a hankali. Akwai ayyukan da ya kamata a ce su ba shi muhimmanci, su riƙa kula a matsayinsu na ambasad ta Nijar. Ya kamata a ce in ma duk safiya ne ko kuma duk sati ko ƙarshen wata suke zuwa ziyarar su, su riƙa duba irin gidajen yari, asibiti da kuma irin unguwan da matasan da motoci ke kaɓewa suna samun hatsari. Wannan duk yauni ne wanda ya rataya a wuyansu wanda ya kamata a ce su riƙa kula suna lura sosai. Aikin su ne saboda don mu na ake turo su a cikin ƙasashen na Afirka. Tun da yau in suka aikin su ya kammala suka koma gida, gwamnati za shi tambaye su yaya suka baro wannan ƙasa, al'umma cikin wannan ƙasa nasu da suka baro wanda aka tura aiki don su, to wani rahoto za su zo su kai ma gwamnati. Kuma mutum ka tuna da cewa duk aikin da kake a zamanka na duniya bisa gare shi za a yi ma hisabi ranar gobe kiyama. Kenan mutum komi za ka yi ka tuna da haɗuwarka da Ubangiji, ka kwatanta adalci dangance da ayyukan da an ka turo ka. Sai su ma har yanzu shawarar da zan ba ga matasanmu, da Allah da annabi matasanmu su riƙa kula. Duk wanda ya san shi na da niyya ta hitowa ƙasashen waje, tun kamin ka tsallako iyakarka. Ya kenan wannan saƙo ne wanda muke tura ga matasanmu zuwa ga ma'aikata na safarar ƙasashenmu, ko in ce ambasad ta ƙasashenmu. Matasanmu, da Allah da annabi ku daure. Ni shawarar da zan ba ku, ku daure, duk wanda ya san za shi baro gida shi ƙetaro iyaka ta ƙasa te, to dan Allah ya daure ya samu ya ɗauko takardun nan, saboda takardun nan suna da muhimmanci sosai dangance da rayuwarmu. Dan takardun nan su ne za su ba su muhimmancin da an dibi takardarka ana iya gane kai ɗan ƙasa kaza na, ɗan jiha kaza na, ɗan unguwa kaza na. Har sunayen ma'aifanka duk yana rubuce cikin ƙasar nan, cikin katin nan. Kenan ku daure, duk wanda ya san zai baro gida ya daure dan Allah ya samu ya ɗauko kartan nan, tana da fa'ida sosai. Sai shawara ta zuwa ga su ma'aikata na ambasad jakadodinmu, dan Allah su daure aikin da aka turo su, gwamnati ke turo su da shi, su zaka su yi a cikin ƙasashen mutane wanda suka sa akwai 'yan Nijar cikin ƙasashen nan.
Dan Allah su daure su riƙa bibiya duk inda irin rayuwar da 'yan Nijar suke fuskanta cikin ƙasashe daban-daban, su riƙa lura. Gidan yara na, gidan asibiti ne, waɗannan da motoci kaɗiya duka, dan Allah su riƙa kiyaye, su kula. Wannan aiki ne wanda gwamnati ya rataya bisa wuyansu, kenan su kiyaye. Masa'ulanci ne wanda ke saman kanunsu wanda ya kamata a ce su lura da shi. Su riƙa kira ka tsantsa, su san aikin da suke yi. Yana da fa'ida mutum akwai cikin ƙasashe da dama irin ganin Larabawa wanda kowa na gani, sai ka zo ka isko mutum a yi mai wani ƙazafi wanda ba shi ba aikin shi ba ne. A zo a yi mai shaidi, a zo a kama shi, a yanke mai shekaru na iska a gidan yari. To wannan aiki ne na safara wanda ya kamata a ce ita tana iya tara gaba a matsayin shi na ɗan ƙasa. Ta tara gaba ta ce to a ba su mutumin su shi koma can ƙasa gida Nijar shi ta samu shi duk da shekarun shi can da aka samu. To masu kallon mu da sauraron mu, wannan rahoto, wannan muhawara da ɗauko ta yi daɗi. To kasance yanayi na ƙaramcin lokaci zan karkar wannan shirin a wannan lokaci. A madadin sunana Suleiman Usman da abokan aiki na nake muku ma'assalam, mafuta lafiya sai a.